Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala an za mu tattauna game da musibar da ta faru a ƙasar Morocco a jiya Juma'a da misalin ƙarfe 11 na dare. A daidai lokacin da al'ummar ƙasar suka shige gidajensu, bacci ya fara daɗi, kwatsam tsautsayi ya faru a yankin Haouz da ke kudu maso yammacin Morocco da ke ƙarƙashin birnin Marrakesh. Wanda tsakanin Haouz da Marrakesh tafiya ce ba mai nisa ba. Alhaus yanki ne da yake da duwar watsu, kuma yanki ne da dama malaman geography sun tabbatar da cewa yanki ne da zai iya karɓar girgizar ƙasa, kuma lokaci bayan lokaci hakan yakan ɗan faru. To amma wannan karan shi ne mafi ƙarfi da aka taɓa yi a cikin wannan ƙarnin, cikin shekaru 100, kamar da masana geography suka faɗi na ƙasar da na ƙasar Amurka, cewa ba a taɓa yin girgizar ƙasa a cikin faɗin Morocco a irin wato wacce ta kai ƙarfin ba girgizar ƙasar da aka tsinci kai a cikinta ba a jiya Juma'a, inda hakan ya bayi ga wato ko kashe kimanin mutum 630 da wani abu, daidai da abin da aka faɗi zuwa yanzu, domin adadin yana iya ƙaruwa. A kamar da masana suka faɗa, ƙarfin awon wannan girgizar ƙasa ya kai kimanin wato awo 6.8, wasu suna cewa ma awo 7, kuma zurfinsa cikin ƙasa ya kai tafiyar kilomita 18, wanda hakan ya bayi ga rasa rayuka masu yawa tare da rushewar gidaje da dama. Kamar yadda kuke gani, wannan gini ne daga cikin gine-ginen da suka faɗi a wajen. Za ku ji ihun mata da yara, mutane na screaming. Ƙarshe dai ginin ya faɗi da su, wanda hakan dole zai bayi ga mutuwar wasu tare da raunatar wasu. Ba shakka wannan tashin hankali ne mai girma. Kana jin ihun mutum, kana ji kana gani, gini ya faɗi da shi, babu abin da ka iya, haka za ka gani ka haƙura. Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya sa sun huta. Bari mu sake ganin wani bidiyon.
الله يجيب السلامة يا رب السلامة.
Ça, j'ai jamais vu ça. Là, on est dans le sud du Maroc et même à Casablanca. Une maison qui s'est écroulée sur des gens. Qu'est-ce qui s'est passé? La maison.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To fa wannan tsotsayi bai takaita cikin garin Haouz ba, sai da ya kai har cikin birnin Marrakesh. Kamar da za mu gani a cikin wannan bidiyo, wannan masallaci ne daga cikin manyan masallatan ƙasar, yanda hasumiyar masallacin ta yi mummunar faɗuwa sakamakon wannan girgizar ƙasa.
لا مثلا السمارة طاحت من الفوق، السمارة هربت وجات على هذا ال pâtisserie هذا راه واحد.
Haka wannan mummunan abu ya faru kuma ya sanadiyar salwantar da mutanen da adadinsu ya tafi kimanin mutum 700, domin adadin na karuwa ne, Allah Ubangiji ya kyauta. Haka zalika waɗanda suka ji raunuka an kiyasta sama da mutum 300. Hukumar ba da jini ta ƙasar ta shelanta buƙatar jinin da ana kira ga 'yan ƙasar su taimaka su ba da jinin domin taimakon mutanen da ya ritsa da su daga cikin waɗanda suka ji raunuka.
Sai dai a duk sanda Allah ya faru a cikin ƙasar yin girgizar ƙasa domin sai dai ya fi ƙarfi a yankin musamman a wannan yanki mai suna wanda wannan yanki yanki ne da yake cike da duwatsu, kuma kamar da masana akan geography suke faɗi, yanki mai duwatsu ya fi ko'ina fuskantar girgizar ƙasa.
Abubuwa masu ban tausayi sun faru a cikin wannan girgizar ƙasar, inda aka hasko wani gida wanda gaba ɗaya 'yan gidan gini ya danne su, ana jin ihunsu da kukansu a ƙarƙashin wannan gini. Ana ta ƙoƙarin a ga an ceto su, sai dai ba mu samu wasu bayanai da suke nuni da cewa an ceto su gaba ɗaya da rai ko kuma ba a ceto su ba. Sai dai labarin ya fito cewa gida ne guda, gaba ɗaya 'yan gidan ginin ya haɗe ƙasa da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duk lokacin da irin haka ta faru, manazarta kan yi nazari ko su yi ƙarin bayani game da menene ya sabbaba wannan girgizar ƙasar. Umuman sukan yi magana akan menene yake janyo girgizar ƙasa a ko da yaushe, a ko ina, a kowane yanayi. Sai dai duk ƙoƙarin da za su yi, sukan yi ƙoƙari su faɗi iya abin da Allah ya sanar da su ne, kamar da Allah ya ce ma utitu minal ilmi illa qalila, ba a baku ilimi ba sai ɗan kaɗan. Kamar da ɗan adam zai iya maka bayanin cewa ga yanda ake samar da ɗan adam, shine namiji zai sadu da mace, ƙarshe sai a samu fitan mani daga namiji ya shiga mahaifan mace, sai hakan ya samar da ɗa. Amma yanda aka yi kuma aka haɗa manin da namiji da macen, da yanda suka riƙa caccanjawa, da yanda aka yi suka juye suka koma nama, suka koma tsoka, suka koma ƙashi, aka lulluɓe ƙashi da tsoka, aka busa rai, ba su isa su gama ba. Ubangiji ya bawa kansa sani. Saboda haka ita ma wannan girgizar ƙasa wani abu ne na jarrabawa Allah yake aikowa mutane, kuma ya bawa kansa sani yaya yake haddasa abin, Sai dai kawai wani sababi na zahiri da mutane ka iya gani wanda bai wuce daidai da irin sabon da mutane ke iya gani na gangamowar hadiri da kaɗawar iska dab da lokacin da ruwa zai sauka ba. A Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, a lokuta mafi yawa yakan yi maganganu, abu yakan faru, idan aka ɗauko magana sai aka kamar a lokacin yi magana. Malam ya nazari game da girgizar ƙasa, inda ya bayanai masu muhimmanci game da yanda manazarta ke cewa su ne masana kimiyya sun san abin da yake haddasa girgizar ƙasa.
To duk lokacin da kaga girgijin ƙasa ya faru, scientifically Allah zai ba su dama su iya gano causes din. Amma who is supposed to be the main cause of the natural calamity? It is He, the Almighty. Allah zai ba su dama a kimiyyance su iya gano kaza ya faru, kaza ya faru, waɗannan asbabu sunansu. Wa manil musabbibul asbab? Allah. Allah ne yake sabbabawa wannan, kuma ba su da wannan ilimin. Menene ke jawo musabbibul asbab? Yusabbibul asbab fatahduthul asbab. Ma'asillah, saban Allah. Kafirai ba su san wannan ba. Don haka malaman farko daga cikin salaf kamar su Abdullahi dan Abbas, ko da littafin Bulugul Marami ko karanta, al-Imam al-Baihaqi, Abubakar ibn Abi Shaiba sun ruwaito, in aka yi girgizar ƙasa jama'a, malaman farko suna yin sallah ne kamar yadda ake sallar kusufi. Ba dan komai ba saboda girgizar ƙasa da kisfewar rana alamomi ne na saɓan Allah. Idan saɓan Allah ya kai matuƙa, to shikenan sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa rana ta kisfe ko wata ya kisfe ko kuma ambaliyar ruwa ta faru ko kuma a samu ƙasa sai ta girgiza. To wannan girgizan ƙasa da yake faruwa jama'a, Allah Maɗaukakin sarki da ike ba azzalumi ba ne ga bayin shi, ba zai bar ƙasa kullum tana girgizawa tana tada hankalin bayi ba, sai sanya ainihin duwatsu manya-manya. Duk inda kake a duniya babu inda za a ce duk ƙasan nan babu dutse, babu wannan ƙasar. To waɗannan duwatsu jama'a, Allah ya sanya su ne suna daddanne ƙasa kattai girgidi, sai a lokacin da ya ba da izini duwatsun su ainihin gusa don ta girgiza ya yi abin da ya so. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. Sannan wassama a bina'a, Allah Maɗaukakin sarki shine ya halicci sama a matsayin gini, gini wanda yake wa huwa suquf, wato shine rufi wanda ya lulluɓe ainihin sama. Mala ya ce kama ƙala ta'ala fil ayatul ukhra, kamar yadda a cikin wata aya Allah ya ce waja'alna sama'a saqfan mahfuza, sama muka sanya ta wani rufi ne wanda ke kiyaye ku, wa hum an ayatiha mu'riduna. Amma kaico kafirai sun kangare game da ayoyin da ke ɗauke a cikin wannan ainihin wa'azi na halittar sama. Sannan wa anzala lahum minas sama'i, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da ruwa daga sama. To a nan da yake Ibnu Kafirin gogaggen malami ne akan tafsirin Alƙur'ani kuma ƙwararre ne akan kimiyya da fasaha, sai ya fassara me ake nufi da sama, sai ya ce wal muradu bihi sahabu hahuna, abin da ake nufi da sama a nan shine jido. Don haka ruwa da ake cewa daga sama ba sama sama sararin samaniya ba, a'a, me ake nufi da sama? Sama da halittu. In Allah ya so, kamar yadda ne muku alkawari a cikin kasusuwan da ne da na sanya musu karan bana maganin zoman bana, in Allah ya so zan zo in ba da darasi na musamman akan halittar ruwan sama da kuma daga ina ne ruwan sama yake zuba. Ina mai kallon haske da haskakawa ta Alkur'ani, sannan da kuma haskakawa ta kimiyya da fasaha. Idan ba ku manta ba, abin da ya faru a lokacin mun zo muna lacca ne dangane da bayanin sharrin waɗannan mutane da kuke ce musu 'yan Boko Haram, waɗanda ni da kunne na na ji shugabansu madugunsu yana cewa wai daga cikin dalilan da yasa suka ce boko kafirci ne saboda a cikin karatun boko an ce ba daga sama Allah yake ruwa ba, daga jido ne. Wai Ƙur'ani ne ya faɗi. Don haka sama da ya faɗi a nan, a wani wuri kuma ya faɗi daga jido, dole ne a tsaya a dubi mecece ma'anar kenan. In Allah so za mu kawo wannan. Wato akwai matsala jama'a, dole ne malamanmu na Arabiya sai sun tafi tare da Tunani da kuma haske na wannan ilimi na zamani, domin shi ilimin ya bayyana ne a wannan zamanin, amma shi ƙur'anin ne ya zo da shi. Don haka wani babban malami ya littafi ya sanya mishi Allahu ya tajalla li ilmil hadith. Allah yana yaye sciences. Dama waɗannan abubuwan suna nan a ƙur'ani, ƙur'anin kuma yana nan, ba wai daga baya ne su, amma daga baya ne lokaci ne yayi ga Allah ya bayyana, amma dama akwai su. Saboda haka insha Allahu ta'ala zan zo mana da cikakkiyar ƙididdiga bayan duk mun gama wannan karatu dangane da yaya ruwan sama yake sauka a bisa hasken ƙur'ani. Zaka ji daga teku ne da iska, ƙur'ani ne ya faɗi kafin malaman kimiyya su faɗi fa. Su fa malaman kimiyya suna shiga ne su ƙarƙar ƙwaƙwalwarsu su gano abu, sai sun gano shi da ƙyar, ana ta munna ana celebration bayan an kashe dalolin kuɗi, sai ka ji rabin aya ya gama da wannan scientific findings din for 1400 years back. Kuɗi suka kashe, maƙudan dalolin kuɗaɗe, aka tafi bincike dangane da duniyar wata. Da suka je ba abin da suka gano a wannan lokacin sai cewa a cikin bincikensu sun gano cewa wata ya taɓa tsagewa, rabi ya tsaya a sama, rabi ya sauko ƙasa. Iya abin da suka gano kenan. Wannan karatun da wannan scientific findings din suna nan a cikin Alkur'ani. Allah yake cewa iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, tashin duniya ya kusa har wata ya tsage. Hadisi sahihi ya zo cikin Sahihul Bukhari da Musnadul Imam Ahmad cewa rabin yana sama, rabi kuma sai sauka akan dutsen Abu Qu'aisin a nan Makka. Amma miliyan nawa suka kashe sannan suka gano. Sannan archaeologist, tashar Discovery Channel ta zo ta ruwaito cewa sun gano, wato malamai masu tone-tonen ramuka da ƙasa da tarihi kaza, sun gano wani gari wanda yashi ne ya zo ya ainihin turbuɗe garin. Kuma sun gano duk littattafan duniya da littattafan tarihi da duk wasu archaeologists masu binciken sararin ƙasa da kwakule-kwakule, ba wanda ya taɓa kawo tarihin garin sai Alƙur'ani. Allahu akbar. Wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat al qurunu qabli wa huma yasta kaza kaza gashi.